Hadisi ne ingantacce wanda Bukhari da Muslim suka rawaito daga manzon Allah game da yadda shi ma ake maganin cuta da ta samu mutum. Kun ga ƙasa? Kun ganta? To idan akwai wani abu da yake wa mutum ciwo a jikinsa, shi ma sunna ne daga cikin sunnar Manzon Allah. Annabi ya ce, kai haska da kyau, annabi ya ce, idan annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a, annabi yakan yi addu'a da ƙasa, sai ya saka hannu a bakinsa ya lakuto miyau. An fahimta? Haka kenan. Kun ga yadda na yi? To sai ya saka hannu akan ƙasar haka. Ana gani? To sai ki ce, bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna bi izni rabbina. Sai a daga, sai a dora a inda yake ciwo, sai a shafa. Insha Allah ta'ala za a samu lafiya. Ko ki ɗebo ƙasan ko kuma ki samu ƙasa da ke ƙasa sai ki duka. A'a, yaro ne ya ce waje kaza ne ke mishi zafi, ya kasa gane ma wajen, sai a taɓa ya miyau a baki, sai a dafa ƙasar haka. Bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna bi izni rabbina. Idan an yi haka sai a dafa a shafa a wajen da yake ciwon, za a samu lafiya da izinin Allah. Amma da sharaɗin ki sa yaƙini tabbas Allah zai bada lafiya, zai bayar.